من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya kawo mu wannan rana ta 11 ga watan Almuharram, 12 ga watan Almuharram, hijiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya daidai da 27 ga watan June 2026. Muna a wannan wuri ne daidai wannan lokacin domin gabatar da seminar ta 'yan social media ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin babban daraktan ta Malam Sani Muhammad Yabo. Da farko muna ba da hankuri ga mahalarta taro, kasancewa an riga an sa taron za a fara shi ƙarfe 10, amma kasancewa mutane ba su to cikin lokaci ba, taron gashi ya kawo mu har yanzu. Akwai wayanda suke nan tun misalin ƙarfe 9, wasu musamman shugabanni sun zo nan tun misalin ƙarfe 10 ko da 10 ta yi suna nan. To Allah muna ba su hankuri kasancewa an fara abin ba kamar yadda aka tsara ba. Kafin gabatar da fefa, kamar yadda kuka gani, muna tare da shugabanninmu, iyayenmu, jagororinmu, jagororin sunna a wannan jiha, jagororin wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wannan jihar Sokoto, musamman babban shugaban majalisar malamai na jiha na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Imam Muhammad Maidan Mashagari. Muna tare da shi wannan wurin kuma ya samu ya halarta. Sai babban sakataren ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto, Malam Husaini Adamu Zuru, shi ma muna tare da shi wannan wurin, ya halara tun ɗazu. Sai ɗaya daga cikin mayan malamanmu kuma shugabanninmu, shugabannin gwagwarmaya a wannan ƙungiya tamu ta jiha, a Sheikh Malam Abdulrahman Sani Mai Tawul, shi ma muna tare da shi a wannan wurin. Sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jiha, a Doctor kuma retired army, a Doctor a Sheikh Abdullahi Yanusa, kuma chief imam na masallacin Juma'a da ke Rima Basin, shi ma muna nan tare da shi. Akarmakallahu, mu ne maka barka da zuwa. In dawo nan kuma ga ubanmu nan, uba kuma jagora, shugaba gare mu, a Dr. Abubakar Muhammad Bande, wanda shine Deputy National Organizing Secretary na Majalisar Agaji na Tarayyar Najeriya, kuma lecturer Usman Danfodiyo University. Ban kaɗe, mu ne maka barka da zuwa. Nan kusa da shi akwai Alhaji Aliyu Laren Yabo, wanda shine sakataren majalisar agaji na jihar Sokoto. Barka mu ne maka barka da zuwa. Tare da shi gashi nan mai kaya mai wuri, Malam Sani Muhammad Yabo, wanda shine darakta na social media na jihar Sokoto kuma deputy director na majalisar agaji na jihar Sokoto. Shi ma muna nan tare da shi tun ɗazu ana kai a kawo. Akar makalla, barka zuwa. Da sauran shugabannin malamai da shugabannin social media na jiha da sun ka halara. A to, afuwan, an yi tuya an manta da albasa, kuma tun ɗazu yana nan, mun gaisa da shi ya haiso nawa. A Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, Director Education na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna nan tare da shi, kuma shi a wakilin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo. Kujerun da kusan guda huɗu game gashi na zaune. A doktor, mu ne maka barka da zuwa. Ina can ƙarshe na manta. Ai mai bani sako na. To afwan, ai min gyara. A Dr. Abdullahi Yanu Abdullahi Abubakar Dingyadi, kamar na ambata, shine director na education na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto, kuma shine shugaban Jibwis Bodinga Local Government. To na ambata na ce shine shugaban wakilin ƙungiya, shugaban ƙungiya, a yi min gyara an ce a'a, mataimakin shugaban ƙungiya na nan zuwa. Saboda haka yanzu dai shi a shugaban wannan taron, wannan zaman da aka gaba ɗaya shi a shugabansa. Da fatar Allah shi muna jagora. Sauran mahalarta daga ƙananan hukumomi daban-daban, sauran shugabannin social media na jihar na ƙananan hukumomi da sun kala a wannan wurin, dukkaninmu ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da tsawaitawa ba, lura da lokaci ya riga ya tafi, mun ƙara kusan awa 1.5. Wannan paper dai, kamar yadda muka sani, ita ce paper ta uku a wannan jiha tamu ta Sokoto wadda 'yan social media sun gabatar. Da fatar Allah ya samu wannan zaman albarka kuma ya samu fa'idantu da abin da za a ambata muna. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shi daraktan social media na jiha, Malam Sani Muhammad Yabo, domin ya yi jawabin maraba ga mahalarta taro. Saboda haka, Malam Sani Muhammad Yabo, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Nawa musulmi, assalamu alaikum rahmatullah. Bayan gaisuwar Musulunci, ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da gwada mana wannan rana daidai wannan lokaci da ake gabatar da ko kuma za a gabatar da seminar domin 'yan social media. To ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya gwada mana wannan rana kuma ya ba mu lokaci da mun ka zauna an kai tsare-tsare domin ganin wannan ranar. To muna roƙon Allah ya sanya alheri ga abubuwan da za a yi a wannan zaman. Kuma a cikin daidai wannan lokaci ina miƙa godiya ta musamman da addu'a ta fata alheri ga shugabannin wannan ƙungiya, kama ga shugaban ƙungiya Mallam Awal Suleiman Romo, muna roƙon Allah ya ƙara ba shi lahiya ga jiki ne, da kuma majalisa, shugaban majalisar malamai Imam Umar Maidan Mashagari, shi ma yana ma wurin kuma ya riko abubuwan da ya kamata ya gabatar sa gare mu. Muna roƙon Allah ya samu rayuwarsa albarka. Muna tare da ɓangaren 'yan agaji. A deputy director na 'yan agaji bai samu isuwa ba, muna tsammanin isuwa wannan wurin, amma dai wakilai ne sun cika wurin na 'yan ɓangaren 'yan agaji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu alkhairi. Kuma ya zama wajibi gare ni in yi godiya ga high table wanda mai gabatarwa ya ambata sunayensu kuma da matsayinsu, ba don mun kowa ba, sai dai don sun ga muhimmancin wannan taron suka aje kowace lalura suka halarci wannan taron. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Zuwa ƙarshen jawabi na, ina miƙa godiya da kuma barka da zuwa ga 'yan uwana 'yan media waɗanda sun ka zuwa ƙananan hukumomi daban-daban. Kuma taro na wanda an ka shirya ba duka ga 'yan media ba, cikin ofisoshi na media an shirya wannan taro domin ofisoshi guda biyu. Ofishi na farko mai kula da na'urori na zamani, technical and software. Ofis guda kuma mai kula da rubutu.
Don irin matsalolin da ake samu wajen rubutu, ba a game baki da matsaloli da iri kamar da kowane mu ya sani, ma ga ya zama wajibi gare mu a wannan jiha ta Sokoto mu shirya samina ta musamman domin waɗanga ofisoshi guda biyu. Muka umarci kuma kowane darakta ya yi jagoranci wani gaban Allah domin su halarci wannan wurin. To alhamdulillahi, ga daraktoci nan da yawa da wannan abin ya shafa. Fatan mu dai, Allah muna roƙonka ka yi mana jagora ga wannan haɗuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya alkhairi a cikin wannan taron. Duk wani alkhairi wanda a cikin wannan taron, Allah muna roƙonka ka yi mana jagora gare shi. Duk wani sharri da ke iya tawa na mutum ko na aljanni, ɓoye ko bayyana, Allah muna roƙonka Allah ka kare mu gare shi. Allah muna roƙonka kada ka bari mu yi wahalar banza duniya. Allah ya sa in mutuwan mu ta zo mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.